Ahmadi, Sayyadi Abubakar da Umar sankunai tanadi, har da Usmanu da Ali sirrikin bashari. Rijiyar arziki ma'aiki shugaba na gari. Shehu Tijjani jagora na gaisuwa nake yi ma. Jiyali Shehu na ɗan umma kaga mai yawan yanwa. Shehu na Usman ɗan Fodi jinjina ta ban girma. Shehu na Ibrahim Inyas Shehu Alkabari. Dukkanin yabona ina gaishe da 'yar shugaba. Ma'ana Fadima Batula gimbiya ta iba. Ta wuce nazari ya san girman ta kauni duba. Santa shine cikar san manzo ko gurin ƙadiri. Assalam alaika ka amsan Sayyidi Hamidi. Sallama nake ma masoyin Rabbana wahidi. Sallama nake ma limamin kauniya Ahmadi. Gani na zo ka ƙara ta gani mai jin kan mahadi. Dukkanin mai isa da taka yake gwanin suturtawa. Sai da hannunka sai ka yarda za a yau rabawa. Rabbi ya baka dukkan komai kai banawa. Dukka komai ilahu ya baka shugaban annabawa. Dan ka ne Rabbi sarki Allah ma yake lamuni. Innuwa mai masauki annabi dole ai sansani. Sayyidil kauni gatan kowa shugaban shugabanni. Ko ina kai kaɗai ne annabi sidi da hamannani. Waye je waye kai ƙarshi mu arziki adan kowa. Makina ka kai masa rana sai da yayi jinjinawa. Da yana kurkuku an ɗaure ba batun fitowa. Ya kasance makocin manzo na abin so ga kowa. Ya ci bashi biya ya kasa shi makocin ma'aiki. Shugaba ya biya masa bashi ya fito babu haƙi. Take nan ko ya zo gun manzo sai ya ce wa ma'aiki, ka sani makiyin ka fa ne ni amma ka ban sauƙi. Shugaba sai ya ce masa haƙun na sani makocina. Take nan ko ya ce da ma'aiki alkawar na imana. ‘Yan uwa kun ji shiryayye mai shiryar da arna. Shugaba binka ya zama dole kai kaɗai muke buri. Rijiyar arziki ma'aiki shugaba na gari. Rijiyar arziki ma'aiki shugaba na gari. Mai nagartar da babu irin sasan sako ruwar kunci. Raƙumi gunka ya yi biyayya shugaba na adalci. Kafurai sun kira ka aminu shugaba man nagarci. Sannu dai sannu manzan Allah shugaba na gari. Eh, kai ka zo da ana shirka ilimi ka bai kowa. Lokacin da suna bautawa kunkuna kafirawa. Shugaba shi ya kawo ɗauki arzikin Ƙuraishawa. Dutse ya duye sa aka bar ta babban lamari. Eh, sannan haske abin neman mu wa ya kai irin namu. Ɗayya ne dai abin farin mu tun da ya ni'imta mu. Dan sane Rabbi sarki Allah ma yake karamta mu. ‘Yan uwa sai mu yau sa kai ya san sami guzuri. Eh, lafiya dai ka taka daidai mai hadisai gwanina. Lafiya dai Habibullahi lelan Rabbana. Sannu kaka abun Hasanu da Husaini nabina. Jinjina ta nake a gare ka ya matattarar kairi.
Kadai a gaba waye kai Mahamudu, Sayyidi Sidi ka bauta, kai kaɗai kawai fardu. Rabba Allah muna gode ma da ka ba mu dan Abdu, shugaban du mutan kirki mun yi dukkan tarihi. Eh, annabi dukkanin uzuri na bai wuce a ce kai ba, kulli yau mana awa ko minti kai kawai nake duba. Sankani ya ishe ni ma'aiki ban ma kishiya ba, kai kaɗai ne malazi annabi dole na fahari. Eh, yan uwa mi tunani annabi ya wuce a mai tsara, shi kaɗai za a waje zaba tunda ya zama matsera, shi kaɗai ne ya dace a yi wa hallara ɗa hanura, rabbu ma ya yabe shi zakiyun hamidi sabiri. Shugaba dan cikar ƙaunar kakai da rabbu mai girma, shugaba dan cikar ladabin binta ‘yarka mai kima, annabi dan mutuncinka yarda in ganka nima, Nasiru sake dafa min annabin da bai gori. Rabbana du bukatuna ka sani makagina, kan na ce ka riga ka san dukkanin ƙudirina, san ma'aiki da sirrin bege za ka bani sarkina, ni ku awwal masoyin manzo in ta yin ƙoƙari. Eh, dole in gaida jigona ma'ana malamina, wanda ba shi da aikin komai sai ya ban ma'aikina. Amadu gai da Tijjani Abba ga Maryam da Nana, Izzatul Islam yau ku ne dai akan lambari. Sai salati na ke roƙo kayo gurin macecina, wanda tun kan ya zo asfa ba duhu.